Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji yadda Allah yake yi wa wanda ya ci bashin kuɗi a hannun mutane. Za kuma ku ji ɗawainiya da jigila da kuɗaɗe da masu cutar ƙoda ke kashewa. Malaman kiwon lafiya da yanzu haka sun tabbatar da cewa gyatsar baka da iskar ciki samun lafiyar ɗan adam ya fitar da su su fita abinsu.
Yin hutu shi baya illa ga lafiya, sai ma inganta lafiya da yake yi.
Daga bisani za ku ji yadda babbar mota ta yi sanadiyar mutuwar wasu mutane guda 16 yayin tafiyarsu birnin Legas, wato dai iko-ikon Allah. Wuya dai aka ce ko da magani ba daɗi, yanzu haka dai su ma dai taba da sufa kwano, an ce dai sun fara kokawa, domin kuwa sun ce ko ɗan ƙanzan ma da ake ba su a baya yanzu dai ba a ba su.
Wallahi yanzu muka yi bara ba ma samun abinci.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba domin kai makocina ne a gona kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtakar ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki. Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila. Domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu, ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
To madalla. Masu sauraro, kamar kullum Baraya mamu ya yi labulan shirin da rahoton na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji yadda Allah yake yi wa wanda ya ci bashin kuɗi a hannun mutane. Ga dai imamuna da yabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan rahoto.
Wanda dai ya ci bashin kuɗin mutane to ɗayan biyu ne, ko dai a zuciyarsa da gaske yake tsakaninsa da Allah idan ya samu zai biya, ko kuma a birnin zuciyarsa dama ya yi niyyar idan ya karɓa ba zai biya ba. A saboda a gane hukuncin da Allah yake yi wa nau'in masu karɓar kuɗin jama'an nan su biyu, shine Imamul Bukhari ya rawaito hadisin wanda aka karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya karɓi dukiyar mutane bashi yana nufin ya mayar musu da ita, to Allah zai yassare masa ya biya su. Amma wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin ya ɓatar da ita, wato ya ƙi mayar musu da kayansu, to Allah zai ɓatar da dukiyar, ma'ana shi ma ya rasa, kuma niyyar can mummuna ita ce ta jawo masa wannan, kuma wannan dukiyar ta hana shi kwanciya a kabari lafiya. Mu sani idan har kana so Allah ya hore maka biyan bashi, to dole sai ka san illar bashi a lahira da matsalarsa a kabari. Wannan ce za ta sa ba za ka ci bashi ba sai da larura. Idan kuma larurar ta zo, to ba za ka ci bashi da niyyar ba za ka biya ba, saboda ka samu ikon biya kuma ka tsira a lahira. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda za ka yi Allah ya riƙa ninninka maka arzikinka. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya sa mu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, bari mu kalli wani kirari da aka yi wa lafiya. Lafiya dai aka ce uwar jiki, babu kuma mai fushi da ita. Mai lafiya kuma aka ce ɗan gata, ba kuma ya gane hakan sai lokacin da wani sassa na jikinsa ya taɓu. Domin ɗawainiya aka ce da jigila da kuma irin kuɗaɗen da masu cutar ƙoda ke kashewa. Hakan ce ta sa wakilin Taska Sahabi Abdullahi ɗan Liman Sharaɗa ya haɗa mana rahoto na musamman akan wannan cuta.
Wankin koda dai a asibitin gwamnatin tarayya yakan ci akalla 50,000, inda a asibitin kuɗi akan caji akalla naira 80,000. Asibitin masu alfarma kuwa wato Haibro a jihohi irin Lagos, wankin koda yakan kai akalla naira 150,000. Amma fa mu sani wankin koda abu ne da ake yi na ɗan lokaci. Wasu mutane ba su san menene wankin koda ba. Wankin koda wata hanya ce da ake cire dattin jini a tsaftace jinin sai a mai da shi jikin mutum. Ana yin wannan ne ta hanyar jona wa mara lafiya wata na'ura ta musamman. Don haka wankin koda ba mafita bane na dindindin, kawai dai zai dai baka aran lokaci ne kafin ka samu sabuwar kodar da za a dasa maka. A duk sati ana son a yi wa mai matsalar koda wanki sau biyu zuwa uku. Bayan waɗancan kuɗaɗe da za a kashe na wankin koda, da akwai kuma kuɗin magunguna wanda ba sa cikin waɗancan lissafi. Sai batun dashen koda wato kidney transplant, mafi arha shine miliyan 20, kuma matsalar da ake samu ma shine kafin a samu wanda kodan shi za ta yi wa mara lafiyan nan ma aiki ne ja. Amma koda an yi sa'ar samu, tunda kodar baƙuwa ce ga jikin maras lafiyan, jikin zai iya kawowa ko ya yi wa kodar barazana. Don haka sai an siyo wasu magunguna da ake kira immunosuppressant Don su kare sabuwar koda daga harin da jikin zai iya kawo mata. Har ila yau dai, don ƙara kare sabuwar kodar da aka dasa, to fa batu ake na miliyan 2 zuwa miliyan 5. Idan ko koda biyu ne za a canza, to magana ake ta miliyan 10 don kula da sabbin kodojin kawai. Kuma an yi wannan lissafi ne akan tsohon yanayi da farashin abubuwan da ke tashi daidai da canjin tattalin arzikin ƙasar nan. Ba mamaki kuɗaɗen su ƙara motsawa. To sai mu tambayi kawunanmu, mutum nawa ne a cikin talakawa ko ma'aikata wanda idan cutar lalacewar koda ta same su za su iya rayuwa a irin wannan ƙasar da ake da kaso 50 na mutanenta da ba su da inshoran kiwon lafiya? A rahotonmu na sati mai zuwa za mu kawo irin halin da masu cutar koda kan tsinci kansu a ciki da kuma hanyoyin da za a bi don kaucewa kamuwa da cutar koda. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To ya Allah, ka ƙare mu da lafiya, ka kuma baiwa waɗanda ba su da lafiya lafiya a gida da asibiti. Amin ya Allah. Masu sauraro, kyawun alkawari dai aka ce cikawa, kamar da yadda muka alkawarta muku cewa za mu kawo muku hanzarin malaman lafiya game da riƙe gas ɗin ciki ko kuma iskar ciki, wani lokacin kuma a kira ta da tusa. Sakamakon kunya ko gudun kada a yi wa ɗan adam dariya. To yanzu haka dai malaman lafiyar sun ce shakka babu, ɗan adam fa ya saki jikinsa ya fitar da iska fu shi ne dai ya fi alkhairi, saɓanin matse-matse har kuma ta cutar da lafiyarsa a ƙarshe. Wakiliyar Taska Zahara Aliyu Ilyasu Jigirya na tafa da ci gaban wannan labari.
Wannan al'amari dai al'amari ne da babu shakka, abu ne da za mu iya cewa da wahala ka samu mutum mai kunya, ba ga 'ya mace ba, hatta namiji mai kima, ya karkace ya saki rihi a gaban mutane ko kuma a bainar jama'a. Kai hatta yara ƙanana in har sun yi rihi sai sun rufe fuskarsu domin kunya. To mai sauraro, yawan riƙe tusar a ciki an ce dai takan haifar ga lalura ga lafiyar ɗan adam, kamar dai yadda ta faru ga wata matashiyar budurwa. Dr. Ibrahim Muhammad Mai Ƙarfi wani malamin lafiya ne, ya ce gyatsa ko tusa hanyar su ɗaya, kuma bilhassani ma fitar su ma samun sauƙi ne.
Kamar dai abin da muka sani game da yin hutu, shi baya illa ga lafiya, sai ma inganta lafiya da yake yi. Rashin yin ainihin hutu yakan iya shafar nutsuwar mutum shi kansa, musamman saboda gas ɗin yayi yawa.
To da fatan dai za a dinga baiwa iskar ciki hanyar fita domin samun lafiya, sai dai kafin a yi akwai buƙatar a juya ko ina a ga ko da idon kunya. Zarawa Ali Ilyasu Jigirya, Taskar Labarai.
To an gaida Zahra'u, Allah ya sa kuma al'umma an ji za a faɗaka. To anan kuma ma iya cewa matsi da tsadar rayuwa a yanzu haka ta fasa su kansa almajirai ta majira sufa kwano sun fara kokawa game da rashin samun abin da za su kai bakin salati. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana rahoto.
Zunzurutun matsi da tsadar rayuwa ta sanya al'umma da dama na wayar gari babu koda da ƙwayar geron da za su sanya a cikinsu, musamman ma almajirai iya allazi wahidin, waɗanda iyayensu ke turo su birni domin yin karatu inda babu dangin iya bare na baba, kuma ba tare da abincin da zai ɗauke su zuwa tsawon wasu lokuta ba, sai dai gararan ba a tituna da gidajen al'umma. Wannan ce ta sa Taska ta zanta da waɗannan almajirai.
Wallahi yanzu muka yi bara ba ma samun abinci. Yanzu ma kin ga abin da ya sa muka tafi yan lemo, abinci ne muka nema muka rasa, muka tafi yan lemo, muka je muka samo lemo. Lemo muka samo guda huɗu shine yanzu abinci, in ba a sa'a ma sai gobe mu sake samun wani abincin.
Gidan aiki ne da kai ba za ka samu ba. Sai dai ka kwana ma da yunwa.
Ina da gidan aiki, amma su ba kwana 2 ba sa yi.
Mai sauraro, kada fa ka manta babu batun tsafta ga waɗannan almajirai ko tsarkin tufafi, bare ma a zo ga batun bautar Allah. Allah dai na cewa duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To ai dama aka ce na Allah baya ƙarewa, Allah ya taimake su. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Hamza mai fata mu ba za mu manta amana
A madadin ɗan takarar kansila na mazaɓar Bichi, Honorable Abba Aminu Dutsen Karya, al'ummar ƙaramar hukumar Bichi ke kira ga Honorable Hamza Sule Mai Fata da ya fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bichi saboda cancantarsa lokacin da yana majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Ya taimaki al'umma, bawa mata jari, biyan kuɗin makaranta ga marayu da marasa ƙarfi, fitar da yara ƙasashen waje karatu domin samun ingantaccen ilimi, koyar da sana'o'i domin dogaro da kai, gina masallatai da islamiyoyi, samarwa da matasa guraben ayyukan yi a matakan jiha da tarayya, mutane sama da 200. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Bichi muke fatan ka zama shugaban ƙaramar hukumar Bichi. Godiya ta musamman ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Ahmad Garba Bichi. A bisa goyon bayan ka ne Honorable Hamza Sule Mai Fata ya haɓaka ayyukan alkhairi. Al'ummar ƙaramar hukumar Bichi mun ji kuma mun gani. Honorable Hamza Sule Mai Fata shi muke buƙata ya zama shugaban ƙaramar hukumar Bichi. Wannan sako ne daga 'yan social media team na Honorable Hamza Sule Mai Fata, Abba Rabiu da Alhaji Murtala Kwankwan, Abubakar Bichi, Yusuf Rayyani Yola da kuma Mubarak kansilan mazaɓar Kaukau.
Yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo fana makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfado da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
To bar kamar dawowa. Shin ko mai sauraro ya san manyan matatun man fetur guda 10 da babu irinsa a duk duniya? To idan baka sani ba, buɗe kunnuwanka ka sha labari daga bakin Hajara Salisu Bala.
Matatar mai ta Jamnagar da ke ƙasar Indiya ita ce mafi girma a duniya da ke a jihar Gujarat, mallakar kamfanin Reliance, inda take tace gangar mai aƙalla miliyan 1.24 a kowace rana. Mai bi mata ita ce Paragon da ke can a Venezuela. Matatar ta Paragon mallakin kamfanin PDVSA ce, tana tace ganga aƙalla 940,000 a kowace rana. Matata ta uku na can a Ulsan, South Korea, mallakan kamfanin SK Energy, inda take tace ganga akalla 900,000 a kowane yini. Sai matata ta huɗu ita ce Yosun, ita ma a can South Korea, mallakar GS Caltex, tana kuma tace akalla ganga 840,000 a kowace rana. Sai kuma matata ta biyar ta Ruwais, mallakar yankin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ADNOC, ita ce mai tace akalla 827,000 a kowace Rana. Sai kuma matata ta shida ta Onsan, ita ma a can ƙasar ta South Korea, mallakar kamfanin S-Oil Corporation, mai tace ganga aƙalla 669,000 a kowane yini. Ta bakwai kuwa ita ce tamu ta gida Najeriya, wato mallakar Alhaji Aliko Dangote mai mazauni a can jihar Legas, cunkus ɗakin tsimma, wadda ake sa ran idan ta fara aiki za ta fitar da mai a kowace rana aƙalla ganga 650 a kowane yini. Matatar mai ta takwas ita ce matatar Galveston Bay na can a ƙasar Amurka, mallakin kamfanin Marathon Petroleum Corporation na can a jihar Texas, tana samar da ganga aƙalla 631,000 a kowace rana. Matatar mai ta tara ita ce Beaumont, ta a can Amurka, mallakar kamfanin Exxon ce a yankin Beaumont, mai tace ganga aƙalla 630,000 a kowace rana. Sai matata ta 10 kuma ta ƙarshe da ke a can Port Arthur, ita ma a ƙasar Amurka, mallakin kamfanin Motiva Enterprises, ita ma na da mazauni a jihar Texas, mai tace aƙalla ganga 600,000 a kowace rana. Ya Allah, ka ba mu arziki mai amfani. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
To Hajaratu, sanda ƙoƙari. Yanzu haka dai shugabar ƙungiyar nan ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun samu nasarar raba kekunan guragu 3,800 har kuma da 50, amma fa ga masu buƙata ta musamman da ke jihohi guda tara da Wofan take da ƙungiyoyi a ƙasar nan, a wani ɓangare na hidimomin da ta gudanar na bikin ranar matasa ta duniya a wannan shekara. Da Yabu Umar Mamerano na tafa da ci gaban wannan labari.
Shugabar ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, ta ce sun yi wannan abin kirki ne saboda kyautata rayuwar masu buƙata ta musamman domin su dogara da kansu kuma su tallafawa sauran al'umma. Rahoton namu ya fara ne da yadda limamin Juma'a na Ɗorawa Sallau, Imam Alhassan Haruna, ya jaddada addu'a saboda a gabansa Wofan ta raba kayan tallafin na kekuna da babura kyauta ga masu buƙata ta musamman da masu dako.
Wannan baiwa Allah, abubuwan da kika yi wa waɗannan bayan Allah, wallahi sai dai godiya da sa albarka. Muna taimaki addu'a, Ubangiji Allah ya biya miki bukatunki, Allah ya ji kan mahaifinki, ke kuma Allah ya layi zuri'arki, Allah ya ƙara miki yawan kwana mai albarka. Muna murna sosai da sosai, an taimakawa al'umma.
Ita kuwa Hauwa Abubakar mai tafiya da sanda makaranta ce, kuma iya keken ma bata yi ba, ta ma ce tsoronsa take ji saboda ƙanƙanta shekarunta, kuma ta amfana da wannan rabon.
Kina zuwa makaranta? Ajinki nawa?
Huɗu.
Ajinki huɗu? To ya kike tafiya makaranta?
Da ina da wani sanda ne.
Da sanda da kike tafiya? To gashi yanzu
kuma kafan yana min ciwo.
Kafan yana ci. To gashi yanzu kin samu keke. Kina ga abun ba zai yi sauƙi ba? Zai yi sauƙi? Kuma za ki iya zuwa makaranta da shi?
Ina tsoro.
Tsoron me kike ji, Hawa? Saboda baki iya ba? To ai zaki iya, zaki koya ko? To me zaki ce wa Wofan da ta baki wannan keke ne?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ta gidan aljanna.
A Bauchi kuwa mun ji ta bakin Mustapha Abdullahi daga ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa a matsayinsa na mai buƙata ta musamman da ya amfana.
To mu dai babu abin da mu ce sai godiya, alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa da za su ci gaba da taimaka mana, kuma Ubangiji Allah ya dada dafa ma dukkanin wanda suke ƙoƙarin son su goya musu baya da wanda suke kan goya musu baya.
Ita ma Sa'adatu Bello mai buƙata ta musamman ce daga ƙaramar hukumar Alƙaleri, wacce yana kammala bayani ta yi nata.
Muna godiya, muna jin daɗi ta yadda wannan ƙungiya take tallafa mana, saboda akwai ƙungiyoyi da dama a baya waɗanda suka mana alƙawarurruka wanda har yau ba su cika mana shi ba. Amma kuma gashi yanzu ƙungiyar Wofan tana ta kan cika mana alƙawuran da ta ɗauka mana. Muna godiya, muna farin ciki, kuma muna mata addu'an Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe makudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su. Ga fitilar sola Irin ta zamani don samar da tsaro da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu Allahu.
To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan kaf da kuka ji muryoyinsu, Lurwan Idris Malika Garu da Halima Sarki Galadanci, Abubakar Balarabe shine ya tace dukkanin rahoton da kuka ji. Husan Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.